Wa sallallahu ala sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato shi azumi dai wani abu ne da yake da muhimmanci a jikin mutum. Shi ne ma aka ce in kana son lafiya ka lizimci azumi. Saboda in ka lizimci azumi, dama ciye-ciye bola ne, zaka tara datti waye menene a cikin cikinka, zaka tara abubuwa masu amfani, zaka tara masu cutarwa saboda ciye-ciyen da kake. Da yawan mutane ba su san cewa daga abinci ake samun lafiya, daga gare shi ake samun cuta. Wani ma yakan fara tun kafin cin abinci da wanke hannu. Ba a so ka ci abinci da abunda ƙila hannunka, an ce 70% na cutar da ake ɗauka daga abun amfani da hannunka. Shiyasa farko ake so ka wanke hannunka, sannan ka san kalar abincin da zaka ci. Sannan shi ma abincin bayan an ci shi, akwai wani abun da ake biyo da shi baya, ko ya narka abincin, ko ya hana shi ɓarna, ko ya hana shi barin wata kalar cuta. Kamar yanzu misali albasa, idan ana yawan cin ta, ita tana da wani sinadarin da sai kitse ya kwanta maka a ciki sai ta narka shi ya fito. Shine manufar soya mai da albasa. To wannan sinadarin yana, shi yasa da yake manja na da kalar sinadarin, ita ma tana da, sai kaga sun kama da wuta lokacin da ake haɗa su wuri ɗaya. To idan mutum yana cin abinci, ya zo ya bar cin abinci da rana, saboda da rana ne lokacin mu'amalolinsa, da daddare ko ya so ya ci abincin zaka ji cikin bai buɗe mashi yadda yake so ya ci abinci ba. Wani lokaci wasu har sai sun haɗa da abubuwan da za su buɗe musu ciki saboda su ci abincin da suke so su ci. Sannan kuma kalolin abincin da mutum ya kamata ya ci a wannan lokaci, shi ma ga azumin duk in su yake ci, to su zai samu sakamakon lafiyar jikinsa. In kuma yana cin waƴanda su ma za su iya haddasa mashi rashin lafiya, za su iya haddasa mashi rashin lafiya. Kamar yanzu misali, ai ka ga kankana tana da muhimmanci ga mai azumi, dabino yana da muhimmanci ga mai azumi, sauran kayan itace suna da muhimmanci ga mai azumin da bai da lafiyarsa lau. Akwai wanda ba zai sha kankana ba, misali mai ciwon suga, ko ya ci dabino, ko ya ci ayaba, ko ya sha abarba da sauransu. Duk baya cin waƴannan. Ai da ka ci ayaba kana da diabetes, gara ka yi cokali ɗaya na suga ka sha. Saboda shi zai wuce cikin ciki ne, ita kuma direct jini za ta. Kuma ka san cewa ake blood sugar. Yawwa, to ka ga irin waƴannan abubuwan na azumi kenan. To idan Allah ya kai mu muka kusan muka isa sallah, to akwai abubuwan da ake gyara ciki da su. Ga masu lafiya sukan dafa wasu abubuwa waƴanda ba masu nauyi ba ne, amma suna sakin ciki. In ka ci kamar in ka ci ba za su zauna ba, kuma za su fita. Za su buɗe hanjinka. Kamar misali ruwan zafi na ciki, ruwan Lipton yana ciki, ruwan tsamiya yana ciki shi ma mai zafi, ruwan cinnamon yana ciki shi ma mai zafi. Dukka za su iya buɗa maka cikinka. Ana cin dabino ne, shi dabino amfaninsa yana gaya ma ƙwaƙwalwa da duk sassan jiki cewa yanzu ya kamata ku buɗe, za a ci abinci. Shi yasa wajen buɗe Eh, shi yasa daga ka ci shi zai yi wajen ƙwaƙwalwa.
Shi ɗan saƙo ne.
Ita kuma ƙwaƙwalwa za ta sanar ma ko ina yanzu za a ci abinci. Amfanin dabino ga wannan lokutan kenan. To amma dai yana da kyau, mutane da dama, ƙabilu da dama suna amfani da wasu kalolin abinci idan sallah ta kusanto. Saboda ciye-ciyen Ramadana matsi da zaƙi suna yawa ciki, kuma ba kowa ke kiyayewa ba. To in an tara irin wannan matsin da zaƙi, idan kuma bikin sallah ya zo da matsin aka tarbe shi da nama da komi, to sai ya haifar da wani abu cikin ciki. Amma duk lokacin da aka kusanci sallah, za a ci wasu abubuwa ne da za su buɗe hanjin, su zubar da kitsen, su rage maka zaƙin, sannan sai ka sa wasu kalolin abincin waƴanda za su faɗaɗa azuminka, ko za su faɗaɗa bikin sallarka. Misali, in ka ci mafi yawan sallah, babban abinci a duniya shinkafa ne. Ana yin shinkafa da miya da sauransu a ci. Ita kuma shinkafan nan carbohydrate ce. To kuma idan mutum yana so ya ji daɗinta, sai yayi balancing ɗinta da ganye da sauransu. Wasu kuma yanayin rayuwa ya sa kowane irin abu da ƙyar ma ake samun sa. To alhamdulillahi, Mafi yawan abubuwan da suke bada lafiya ba tsada suke da ba. Zogale bata da tsada, kuɓewa bata da tsada, rama bata da tsada, latas bai da tsada, cucumber basu da tsada, cabbage basu da tsada. Ko da ko baka da kuɗin shinkafa, waƴannan irin abubuwan kana iya sayan su ka buɗe cikin ka da su, ka ci su tare da ruwan zafi wanda cikin ka zai buɗe. In cikin ka ya buɗe, to sai ka sa mashi abinci kalar wanda ya kamata. Sannan in ya buɗe, ka tabbatar da kuma zai saki. Wato in ka ci, ka tabbatar da zaka je toilet ka zubar da abunda ka ci. Ba a buƙata a wannan marra ciki ya ƙulle ko kuma baka yin kashi, to shima zai haddasa maka wasu abubuwa masu dama. To yana da kyau, shi azumi yana samar da lafiya ga jiki, yana canza ɗabi'a ta mutum. Misali, ba ana nufin in kayi azumi bane kawai ana wuce azumi sai ka koma sabon mutum ba. Wancan ana nufin in da ka tsaida komi na rashin gaskiya da rashin daidai, to azumi na wucewa ya koya, alal aƙalla a ce in Ramadana ya tsaya ka bar ƙarya. To in ya wuce, ba so ake ka dawo ƙarya ba, yanzu jikinka ya saba da ba dole sai yayi ƙarya ba. Ko kuma azumi ya zo ka bar cin haram, ko ka bar wani abunda ya saɓa ma Allah. To in azumi ya wuce, ana son kuma ka cigaba da wannan rayuwa. Alal aƙalla ƙila cikin ɗabi'u masu kyau, a ce Ramadanan bana, daga Ramadanan bana ne na koyi rashin cin haram, don haka na miƙe ba zan ƙara cin haram ba. To kaga an samu an ji daɗin wannan abu. To haka kuma shima abinci, to daga Ramadana ka saita kalolin abincin ka, sannan duk ajandodin ka na rayuwa zaka iya tsara su cikin Ramadana. A bana ka roƙi Allah ya sa ka zama kaza, kayi kaza, kayi kaza da kaza da. To haka kuma wannan abubuwan na ajandodin naka gaba ɗaya, a sallah sai ka cigaba da neman su, tunda ka roƙi Allah, kayi sallah, kayi tuba, ka nemi gafara. To kuma haka insha Allahu sallah na yi kuma sai kayi expecting, to dama shi Allah an tambaye shi, expecting ake za a karɓa cikin waƴannan ni'imomin na Allah da ka roƙa. To shikenan, kana samun su, alhamdulillahi. To haka kuma shima ciki, sai a ci mashi abubuwan da za su samar mashi lafiya, kada a ci mashi abubuwan da ba za su samar mashi lafiya ba. Misali, duk abunda ke sa jiki lafiya, shi da kanshi ɗan adam ya sani, wanda baka sani ba ka tambaya, kace menene da menene ya kamata, sai a gaya maka. Bayan wannan kuma ya kamata in aka yi sallah mutane su shaida wane kafin sallah kaza ne, amma yanzu bayan sallah bai sake yin wani abu wanda ba daidai ba. Shine nake ganin in Allah ya yarda in mutum yayi waƴannan abubuwa, to azumi ya amfane shi, ya ci ribar azumi da lafiya da ɗabi'a da rayuwa da kuma aikin lada. Yayi kama da wanda aka anshi azumin sa, shine wanda azumi ya canza shi daga saɓo ya koma mutumin kirki insha Allahu. Sallallahu ala sayyidina rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.